Sunana Alhaji Ibrahim Tukur Sauda Ingawa, chairman na Interparty Advisory Council na jihar Katsina, kuma chairman na Zanen Labour. Daga hannuna da hannun dama na akwai sakatare na IPAC, chairman na Accord Party, sannan kuma akwai organizing secretary na IPAC, shi kuma chairman na SDP. Daga hannu akwai Labour Party chairman, Both Party chairman wanda ke tare da mu wurin. A madadin Interparty Advisory Council da ta jihar Katsina, bisa ga hukuncin da kotu ta yanke bisa ga jam'iyyar PDP a jihar Katsina, wanda mu Interparty Advisory Council na jihar Katsina mun aminta, mun yadda da hukuncin da kotu ta jihar Katsina ta yanke kan ƙarar da wasu 'yan jam'iyyar PDP suka kai ƙara jam'iyyarsu, wanda kotu ta yanke musu hukunci cewa ta rushe shugabancinsu tun daga mataki na jiha har zuwa mataki na local government. Mu a matsayinmu na Interparty Advisory Council na jihar Katsina, mun yadda, mun na'amta, muna goyon bayan abin da kotu ta ce. Ba mu da wani ja da baya cikin wannan hukunci. Muna mai kira na gaugawa ga ita jam'iyyar PDP ta jihar Katsina da jam'iyyar PDP ta ƙasa. Muna mai kiransu da gaugawa, kamar yadda kotu ta umarce su, ta ba su dama su naɗa caretakers, to su naɗa caretakers a jihar Katsina. Muna kira ga uwar jam'iyya ta ƙasa da ta ɗauki wannan hukunci kamar yadda su ma suke ɗaukar hukunci suna kai ma ita kotu tana yankewa kuma su na'amta da shi, to su ɗauki wannan hukunci su zartar da hukuncin da kotu ta yanke bisa ga jam'iyyar PDP a jihar Katsina, saboda mun hangi al'amuran jam'iyyar yana neman ya kawo mana nakasu a tahiyar siyasar jihar Katsina. Kuma al'amuran da ita jam'iyyar PDP wanda aka rushe suke neman su yi ya zama yana neman ya kawo matsala a faɗin tarayyar jihar Katsina. Bayan haka kuma ina mai kira ga duk 'yan siyasar jihar Katsina su sani cewa babu wani shugabanci a jam'iyyar PDP kamar yadda kotu ta zartar. Babu wani wanda ke da hurumi ya ce shine shugaba ko kuma ya ɗauki wani abu ya yi a wannan tsakanin, sai ya jira hukuncin da kotu ta yanke shine daidai. Kan wani ɗan jam'iyya ko wani wanda zai ce shine ɗan jam'iyya idan ya haka, muna kira ga hukuma duk inda take da ta ɗauki mataki da duk wani wanda ya ce shine shugaba ta hukunta shi kamar yadda doka ta ce. A madadin Interparty Advisory Council na jihar Katsina da ni da 'yan majalisa ta, shine matsayinmu, shine kuma inda muka tsaya. Babu wani mai wani hurumi da zai wani abu. Assalamu alaikum.